Gaban Najeriya. Yau shirin namu za mu duba bayani da ya fito daga hukumar jihar Borno, Babagana Umara Zulum, cewa har-haren Boko Haram na fara yin kamari, kuma akwai ƙananan hukumomi kusan uku da yanzu haka ke ƙarƙashin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram. Wannan shine batun da za mu duba da sauran batutuwan da suke da alaƙa da haka, kuma akan haka ya samu gayyato masana harkokin tsaro kuma mataimaki na musamman ga shi Sanata Ali Ndume daga jihar Borno, kuma tsohon shugaban karamar hukumar Biu duka dai da ke jihar Borno ta Najeriya, da ya mana sharhi da ƙarin bayani akan waɗannan maganganu. Malam Shehu Usman Aliyu Babandi, muna maka barka da kasancewa tare da mu. Fatan kun yi sallah lafiya. To da yake ka fito daga jihar Borno kuma an yi sa'a ka riƙe shugaban karamar hukumar Biu da ke jihar Borno Najeriya, wato shugaban karamar hukuma, shugaban majalisa na karamar hukumar Biu kenan. Na'am. To honorable, maganganun da shi gwamna Zulum ya cewa har-haren Boko Haram sun fara yin kamari a baya-bayan nan, har ma ana batun cewa ko su yankuna da Boko Haram suke kwacewa a yanzu haka. Ko me za ka ce game da waɗannan batu da shi gwamna yake?
Eto, na farko dai kowa ya san matsayin gwamna a ƙasa, kowa kuma ya san me aikin gwamna. Kuma gwamna, wancan mutum gwamna yana da wani yanki ne wanda a turanci muke cewa jiha, state ba? Wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi. Ya danganci girman jiha ɗin. To kamar Borno ya sani jihohi, a cikin jihohin da muke da shi muna da ƙananan hukumomi 27.
Bakwai.
Kaga muna mataki na uku ko huɗu a Najeriya. In ka ɗauki masu 40, sai ka zo masu 34, sai 30, sai kuma 27.
27.
Shi ne yankin da Borno ke. Kuma muna da senatorial zone guda uku. North Central da kuma kudanci. To shi a matsayin shi na gwamnan Borno, kuma constitution ya ba shi matsayin cewa shi ne chief security wanda duk wani abun da yake da alaƙa da abun da ya shafi yanki, abun da ya shafi lamarin security, Ƙarƙashin shi yake, don shi za a ba report na farko tukuna.
ƙarƙashin shi yake.
To kuma ba wai ya zo ne a matsayin shi na gwamna yake ganin kamar sabon abu ba. Ko? Ya zo ne a lokacin da Boko Haram ɗin ma kamar sun ci kamar shekara 10.
Tashin hankali.
Don daga 2011 ɗin, daga 2009, kaga zuwa 2019 ɗin shekara 10.
Shekara 10 daidai.
Yawwa. To kaga 2019 ne ya zo. Da ya zo 2019 ɗin, as governor ɗin ya san kuma mene yake karanta kullum a kan security na abin da ya shafi Borno. To in ya yi magana haka ɗin, bai kamata ma wani ya ce ba haka ba. Ko ba haka ba?
Na'am.
Domin shi ya san menene ya sa ya faɗi haka. Shi kuma kafin ya faɗi hakan sai ya gani tukunna ko kuma ya ji. Ko? To akwai lokacin da an ya ce a yi an samu sauƙi. To in yanzu ya ce an samu, an sake
samun matsala, sai a gaskata shi kenan.
Sai me ya sa wancan lokaci da ya ce an samu sauƙi kai Ce baka yarda ba.
aka yabe shi. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To Boko Haram kuma irin yanayin hare-haren da suke kaiwa shi ne za ka gane Boko Haram a kai. To ba wani sabon abu ba ne, har yanzu irin wancan ɗin ne. Kuma me ya kawo haka? Ta yiwu akwai abubuwa ɗaya biyu wanda ya faru.
Kamar me da me kenan misali?
Well, ji muke dai ba mu tabbatar ba. Ko ba haka ba? Cewa su ɗin suna sake recruiting Mayaka daga neighboring Ƙasashe.
mayaka. ƙasashe.
A ciki ɗin dai ba su samu Goyon baya sosai kamar yadda suke samu.
goyon baya ba kenan.
Na biyu kuma yanzu ɗin kusan ko'ina akwai hanyar da yanzu ma ake ɗaukar matakin sake rufe su. Domin me? Domin yanzu ana kidnapping a yi jeji da mutane a ciki. To kaga irin wani abubuwan su ne suke nuna dawowan ko kuma sake samun ƙarfin Boko Haram.
Boko Haram.
To fannin security kuma ba mu san irin matakan da dai yanzu Suke ɗauka ba, amma irin wannan maganganu muna faɗa ne saboda su ji kuma su sani abun da dai suka sake abun ƙarin bayani ne kawai za mu sake yi a kai da abun da muka ji. Amma ba ga wasu ma ya kamata a ce wannan abubuwan da sun sani, domin gaskiya hare-haren kwanan nan ɗin ya ɗan Ya ɗan yi zafi, don ba ɗaya ba, bai biyu ba, uku.
Ya ɗan zafi.
To kaga dama suna da tactics Boko Haram, ko da ba su da yawa sukan yi abubuwan da zai nuna kamar
suna da yawa.
Wannan ya kamata security su sake ɗaura ɗamara mai kyau don su tunkari maganar da gwamna yake faɗa da
Na'am, to honorable, kamar da faɗi da yake kai ɗan siyasa ne ko mai shiri kan harkokin tsaro, kuma aka dace da kai jihar Borno ka fito. Akwai wani batu da a baya aka yi ta samun saɓani a kai, wasu su ƙaryata, wasu su gaskata, wasu na ganin haka ne ko ba haka ba ne. Batun da Shehun Borno daɗe yana yi, ya daɗe yana kukan cewa mayaƙan Boko Haram fa har yanzu suna riƙe da wasu ƙananan hukumomi a jihar Borno. Amma sai a ji wasu sun ce a'a, wannan batun ba haka yake ba, ba wata ƙaramar hukuma da ke ƙarƙashin Boko Haram, suna da riƙe da wasu ƴan garuruwa, su ma ƙananan ƙauyuka ne da mutane suka tashi. To a wannan batu da shi Zulum yake, an samu rahotannin akwai ƙananan hukumomi kusan uku da Boko Haram ɗin suka ƙwace. Ko shi ya kake ji wannan labarin?
To ka san gwamna gwamna ne, maganin gwamna kuma dole ya zama akwai abin dubawa ce. In an ce maka sun ƙwace ƙananan hukumomi, ba wai ana nufin yanzu su ne da ofishin gwamnatin a hannunsu, sun naɗa chairman ko kansiloli ko shugaban ma'aikata kamar sakatare ko DPO, a ko kuma DPO ko a ana nufin kamar wata area da wannan ƙaramar hukumar Su suke da mai yiwuwa dai su suka kori Ma'aikata suka je suka take over.
ƙaramar hukuma take, su suke da rinjaye kila. ma'aikata.
Ka gane? To kaga ba zai yiwu a ce su ne suke da security ba. Amma kuma tunda ba za a iya zuwa wurin ba,
sai a ce sun ƙwace kurin kenan.
sai a ce sun karɓe wurin. Wannan shine ma'anan sun ƙananan hukumomi, amma ba authority ɗin ba.
ƙwace ƙananan hukumomi uku.
Authority yana hannun gwamnati har yanzu. Ba kamar da ba, wanda kwata-kwata ma ba wanda ya isa ya shiga wuri. To ka san dama kuma ana manajin wurare ne.
Lallaɓawa ake.
Lallaɓawa ake domin me? Domin mutanen wurin ma ba kowa ne ya koma inda yake ba.
Saboda fargaba.
Saboda fargaban irin haka ɗin. To kaga in ba an samu ƙarfin ko kuma ƙwarin gwiwa daga jami'an tsaro ba, in za su iya barin wurin na wani lokaci kaɗan, dama abin da 'yan Boko Haram
suke so kenan.
Suke so kenan. Kana barin wurin to za su shigo. In sun shigo shine ya nuna kamar sun Wurin.
sun karɓe wurin.
Amma kuma in jami'an tsaro suka tashi suka ɗauki ɗamara mai kyau, sai ga an sake koransu. Yawa, to wannan ɗin dama a Borno ne har yanzu irin wannan.
Akwai irin wa'annan guraren.
Wuraren. Yawa, Allah baya can kamar da za a ce maka cikin ƙananan hukumomi guda 27, bai fi bakwai ɗin ne kawai ake iya yin rayuwa da harkokin yau da kullum a ciki ba.
harkokin gwamnati, Ah, wani rabin kana nufin shekaru kamar 10 ko 8 da suka wuce mayaƙan Boko Haram su suke da cikakken iko da ƙananan hukumomi sama da 19 a jihar Borno, Najeriya?
20 dai, 20 An yi wannan lokacin.
An yi wannan lokacin. To ya rayuwa ta kasance a wannan yanayi?
A to a yana ba kowane ɗan Borno zai baka labari irin Experiences.
tashin hankali.
Amma ƙananan hukumomi 20 wannan
suna ƙarƙashin Boko Haram. Tashin hankali.
Ba wanda ya sai shiga wurin. To amma da zuwan canjin gwamnati da aka samu,
Shugaba Muhammad Buhari kenan.
Har zuwa yau ɗin, Jonathan ya fara dan ya je shi aka samu aka yi zaɓe. Lokacin dab kusan ba za a iya yin Zaɓe ba in kuka tuna baya.
zaɓe ba.
To amma Jonathan ya tashi shi da kanshi shi ma ya je aka samu dai da su da rundunar jami'an tsaro suka shiga wurin, aka nuna cewa za a iya yi zaɓe. Shi ne lokacin da aka kawo dokan yin zaɓe
a wuraren wucin gadi na 'yan gudun hijira, IDPs kenan.
a guraren IDPs. Shi ne aka shigar da daman da za su samu su ma su yi Su yi zaɓe.
su yi zaɓe.
To kaga shi ma a camp ne aka yi zaɓe.
Sassanin 'yan gudun hijira.
Cikin ikon Allah da aka samu canjin gwamnati ne da aka zo da sabbin Dakaru da sauransu.
Dakaru. Su Buratai.
Sai aka fara Nasara.
samun nasara.
Har aka dawo da aka samu wani zamani kuma wanda duk wannan ya zama labari.
An kakkaɓe su.
Duk ƙananan hukumomi kowa ya koma. A har headquarters su ɗin.
Gwoza.
Tun da aka karɓe headquarters a har yau.
To amma Gwoza kamar kusa da ku take ko? Wani rabu? Gwoza kamar kusa da ku take ai.
Eh, muna ɓangare ɗaya ne.
Na'am.
Muna senatorial district ɗaya.
Kudancin jihar Borno kenan.
Su dai kansu suna kusa da border ne.
Boda da wace ƙasa kenan?
Kamaru.
Na'am.
Kamaru.
Yana kan iyaka kenan.
Ana kan iyaka. Akwai ɓangaren da kuma suka yi duka dai Kamarun ɗin. Don sun yi iyaka da Adamawa. Inda Adamawa kuma suka iyaka da Kamarun su. Nan akwai kuma an iyaka da a Borno. Akwai wani ƙaramar hukumar Kirawa, wanda boda ne na Najeriya da Kamaru. Can ma duka yana ɓan yankin Gwoza ne. To kaga a nan ne kuma Shekau ya kafa tuta cewa Nan ne ya shelquarters.
Nan ne shelquarters.
Kaga ya zama labari.
Ya zama labari, yanzu mutane suna ta harkokinsu, komai ya koma.
Yawa, Wani kaga an daina jin labarin. Ba a san ma yanzu wane ne za a kira shi a matsayin shugaban Boko Haram ba, an samu sauƙi.
Eh, an samu sauƙi.
Domin irin wannan nasarori da aka samu.
Honorable, tun 2009 da rikicin Boko Haram ya ɓarke a jihar Borno, hare-hare suka zafafa, aka yi ta kashe mutane, aka da samun miliyoyin mutane da suke gudun hijira. Kuma rikicin ya fantsama zuwa jihohi irin su Adamawa, aka ji hare-hare a Bauchi da Gombe, ya shigo Kano, Bawa mai suka riƙa tashi a Kaduna, har da nan Abuja, Najeriya. Tun daga lokacin zuwa yanzu akwai rahotanni da ke tabbatar da cewa akwai wasu manya-manyan hanyoyi a cikin ƙananan hukumomin Borno waɗanda ba su biyuwa cikin sauƙi. Waɗansu ma idan yammaci dole sai dai ka ajiye motarka don babu tabbacin ma za ka iya tsira da rayukanka. Irin waɗannan hanyoyi sama da shekaru 10 da ba a bin su cikin sauƙi sai cikin fargaba da tashin hankali da taraddadi, da kuma waɗannan bayanai da shi gwamnan Borno ke cewa akwai wuraren da Boko Haram suka ƙwace. Wannan me yake nufi ga harkar tsaron jihar Borno da Najeriya gaba ɗaya?
Eh, to babban dai sauƙi da aka samu. Number one, hanyar da zai shiga cikin Borno wanda ya haɗa sauran jihohi da Borno. Shi in ka tuna can baya, a yanka mutane, a kashe mutane, A ƙona matafiya.
A ƙona matafiya.
Wannan hanyar Shiga Maiduguri ta zama safe.
ta zama safe. To amma ban tare numfashin ka ba. Wannan kafin ka ci gaba, wani rabu da yake ni ban taɓa zuwa Borno ba, iyakaci na Kano, kuma da yawa na san ba tsaron mu ba su taɓa zuwa ba. In ka ce hanyar da ke haɗa Borno da wasu jihohi, shin hanyar da ta tashi daga Kano ta tafi kake nufi ko wacce ta fito daga wasu jihohi?
Hanyar da ta tashi daga Kano ta shiga.
Ta shiga cikin jihar Borno.
Ta shiga Borno. Wannan shine hanya da yanzu ake ganin Ba matsala.
Babu wani matsala. Ko yaushe mutum zai iya banta.
Hanya na biyu da ya haɗa Borno Da wasu jihohi shine wanda ya taso daga Cross River.
da wasu jihohi. Cross River, kudu maso kudancin Najeriya.
Ya fito Adamawa.
Ya shiga Borno.
Borno ta yankin Biu kenan.
Na'am, ta yankin ku kenan.
Inda na fito.
Na'am.
Yawwa. Sannan ya wuce Damboa zuwa Maiduguri. Wannan tun daga Cross River.
Tun daga Cross River.
Wannan hanya.
Allah sarki.
Wannan hanya ne a rufe daga Biu zuwa Damboa.
Zuwa ta Cross River. Kamar tsawon wani lokaci aka rufe ta, 'yan watanni ne ko tun lokacin da aka fara?
A tun da aka rufe da ina jin zamanin da Buratai yake ci biyu an ɗan buɗe shi.
Kaɗan.
Amma daga baya kuma
aka rufe. Tashin hankali. Akwai barazanar tsaro.
Ya yi ta ƙoƙarin a buɗe wannan hanya.
Tashin hankali.
Shi ne ya gagara. To wannan na biyu kenan. Na uku shine hanyar da ya taso daga Adamawa kuma Mubi. Ya bi ta Askira Uba, ya shiga Gwoza, Bama, Konduga, Maiduguri. Wannan shine hanya na uku. Shi kuma wannan hanya yanzu yana biyuwa. Amma shine wanda kake faɗa cewa dole ne Yawa, da rakiyar jami'an tsaro, kuma in yamma ya yi shi A rufe.
sai da rake jami'an tsaro kenan. sai a rufe shi.
Sa'annan akwai daga wurinmu kuma za ka bi Damaturu.
Zuwa Yobe.
Eh, in ka bi Damaturu za ka haɗu da hanyar da ya fito daga Kano. To shi ma wannan hanyar ba security, ba a bi, amma kwanan nan dole ne aka ɗauki matakin rufe shi domin ana ta kidnapping mutane a cikin Wannan hanyar.
Tashin hankali. wannan hanyar.
To daga zarar an shiga hanyar sai ka ji an yi kidnapping yau, gobe, jibi haka.
Tashin hankali.
Abin da ya ga wani mutane ba wai an rufe an daina bi.
A dai hatara.
Amma an yi wani mutane seriously a yi hattara da bin wannan hanyar. Don jami'an tsaro nan ba za su raga ku.
Inda ba ƙaramar tafiya ba ce.
Sai dai suna kan Junction junction.
Junction junction.
Yawa, to kaga za su yi kuma a lokacin da za su san yadda za su yi su kidnapping mutane inda Jami'an tsaro.
Lokacin da babu jami'an tsaro. Eh, to amma wani To amma wani rabi in aka ce hanyoyi uku Biyu ba sauƙi ba zama lafiya a bisu a wannan yana nuna akwai matsalar tsaro kenan ko?
Kafin su zo an yi jeji ne. To shine ya nuna maganar gwamnan kenan.
Maganar shi ta tabbata.
To gwamna ya yi magana haka. Ai shi gwamna ya fi son a ce wurin lafiya fiye da jami'an tsaro. Don shi mutane shi abu ya shafa. So zai fi son a ce wurin lafiya fiye da kowa.
Fiye da kowa.
Don in wurin lafiya shi ne ci gaban Jihar.
jihar.
To gwamna ai ba zai magana haka kawai.
To a baya bayan nan an ji waɗansu kalamai da aka ce wai ministan tsaro Muhammad Idris Malagi shi ya yi su, yana musanta ikirarin da shi gwamna Zulum yake cewa hararen Boko Haram sun zafafa, sun ƙwace wurare, abubuwa da babu daɗi, ba kamar yadda aka baro baya ba. Da amma kuma daga baya jaridu irin su The Punch sun buga rahotanni da kuma bayanai da suka fito daga gwamnati, wato shi ministan watsa labarai na Najeriya yana musanta rahotannin da ake danganta mashi a baya. Ya ce shi ba inda ya ce abubuwan da gwamna Zulum ya faɗi a baya bayan taɓarɓarewar tsaro ba gaskiya ba ne, ba inda ya faɗi haka. Dole ne a yaba ma gwamnatin tarayya bisa ƙoƙarin da take na tabbatar da tsaro, tunda a baya shi gwamnan kamar da kake faɗi ya faɗi irin nasarorin da ake samu. Shi wannan bayanai na a'a da ake samu akan harkokin tsaro, ba ka ganin suna da illa ga cigaban tsaron Najeriya?
Ne yana da illa don yana tabbatar da kasawa a wani abu da kuma wani lokaci nasarar wani abu. Kasawa din shine in an ce maka dama wannan ba wai sabon abu ba ne, akwai shi. Jiya aka ce maka babu, yau kuma aka ce akwai. To in ka ce babu, kai baka wurin kuma. Ko haka wanda yake wurin shi ya ce maka akwai yau. Kaga dole ne a dubi jawabin da kowa yi. A duba kuma da ido da basira wanda hankali ya ba mu na fahimtar me yake tafiya. Yanzu wanda yake magana na fa ba magana ba minista ne na tsaro ba.
Gwamna ne.
Gwamna ne. Gwamna ne yake magana. So gwamna kuma a tsarin mulkin ƙasa dole ne kullum sai ya je report na yadda jihar shi ta kwana. To in ya fito ya magana haka, wani kuma a wani gefe ya fito ya ce a Ba haka ba ne, ko kuma kar a ji maganar shi.
ba haka ba ne.
Kaga ya nuna kai ne baka san abun da kake yi. Domin maganar da ya fito na farko wannan minista na watsa labarai yake yi, ai shi ba ministan defense ba ne.
Misali kenan ma.
Misali. Na ɗaya, na biyu kuma shi ba advisor na security ba ne. Minista ne na information, wanda sai in abun ya faru shi ne za a ce to minista na information ya je Ko?
ka yi magana.
Kuma ni ban yarda cewa shugaban ƙasa ne ya ce ka je ka bayani haka.
Kamar ya yi gaban kanshi ne kawai.
Ya yi gaban kanshi.
Duk da yake ya fito ya ce ko bai faɗi wannan magana ba.
To barka, tunda ya ce bai faɗa ba, amma kafafen yada labarai dai Sun ta yi rawaitowa cewa gashi, kaga mutane kuma sun yi ca magana, kuma gaskiya ne.
Ga abin da suka rawaito.
A tsarin aiki mai bai kamata shi ya yi wannan ma, in ma fa gaskiya ne.
Ministan tsaro ya kamata ya yi magana.
Ministan tsaro ya kamata ya yi magana. Kuma ministan tsaron shi ma fa to zai yi magana ne da gwamnati tukuna. A wani mataki kan irin wannan jawabi ga shi nan kafafen yaɗa labarai sun ɗauka gaba ɗaya. Menene mu ga abin da yake gaban mu, kai mene ya sha bamban da namu da naka? Kaga su samu fahimta tsakanin su. Kafin nan shi ya iya fitowa ma ya ce abin da gwamna yake faɗa bai dace ba ko kuma ba haka ba. Ko ba haka ba? To amma kaga dole ne a ɗauki maganan gwamna ɗin da muhimmanci. Domin in jiha na hannun shi, tsaro ai ba hannun shi ne. Ko? Shugaban ƙasa ne da kuma chief of defense staff, sai kuma sauran service chiefs kamar army, har ma da sauran rundunar mayaƙan sama da kuma na ruwa. Duka abun yana hannunsu, har da police inspector general, duka abun yana hannunsu. Su ne kuma za su ce a yi kaza a yi shi ne ko? To in gwamna ya ba ku, kawai ku yi amfani da tunaninku kuma ku nemi haɗin kai da gwamna ya gaya muku inda nashi abin fahimta yake, da kuma ku yi mar bayanin matakan da za ku ɗauka in akwai inda ya kamata ya taimaka muku, ya taimaka muku. Don ai bai jima ba, bai kai wata ɗaya ba ya taimaka wa jami'an tsaro a Borno da motoci. Kowane ɓangare sun samu.
Na'am.
To including har mutane civilian JTF. An taimaka. To wanda yake taimakawa hakan ai yana yi don a kamar sauƙin abu ne a jihar shi. To shi ne gaskiyar magana.
Honorable, har yanzu an kasa samun bayanai takamamme a game da wai wannan rikici na Boko Haram, menene manufar shi, meye makasudin shi. Ra'ayoyi sun ta sha bamban tun lokacin da Muhammad Yusuf ya bayyana Wasu su ce Yahudawan Isra'ila ke ɗaukar nauyin shi, wasu su ce Faransa ce, wasu su ce a'a, Amerika ce take ɗaukar ɗawainiyar shi. Yayin da makasudi ko manufar yaƙin, wasu su ce ƙoƙari ne na a ƙasar arewa, wasu haka tunanin su yake, wasu kuma su ce a'a, ba wai saboda arewa ake ba, akwai man fetur ne da ƙasashen irin su Kamaru da Chad ba sa so Najeriya su haƙi wannan man fetur. Amma kuma menene ne su talakawa ire-ire na da ire-iren ka waɗanda suke noma ɗaruruwan shekaru, suke kamun kifi ɗaruruwan shekaru, yanzu an kashe 'yan uwansu, an kashe su, an lalata wuraren da suke noman su, sannan suna ci gaba da ɗanɗana kuransu ƙarƙashin wannan rikici na Boko Haram. Wai honorable, da a ce za a tambaye ka menene manufar wannan yaki, me ake so a cimma, bai yi makasudin shi, ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi masu kallon da saurare?
To, bisa ga fahimtar mai fahimta dai, duk fassarar da aka yi wannan yaƙi zai samu shiga. Duk fassarar da aka yi zai samu shiga. In ma ka ce Yahudanci ne, ya samu shiga. In ma ka ce a'a, ya tsaya kan kawai ta'addanci ne,
Eh, duk zai samu shiga.
In ma don kar mu tona fetur ne, Duk zai samu shiga.
duk dai zai shiga ciki.
Ko ba haka ba? Maganar cewa ana so a wa arewa Arewa, wannan ba shi ba ne, Najeriya ne kawai.
a ƙasar arewa.
Ko ba haka ba?
Abin da ya shafi hannunka ya shafi jikinka
ya sha yawa, Najeriya ne ake so kawai. Don ka je ka duba, in mu ɗauka yanzu maganar Yahudanci ɗin.
Eh, cewa Isra'ila ce. Ɗan abu kaɗan yanzu wurin masu shayi suka dace, a ana ai Isra'ila ce.
To, in ka ɗauki fassarar Isra'ila, ba wai ƙasa ba. A kawai duk abin da zai shigo da ba asalin shi Ba mai kyau ba.
ba mai kyau ba.
Shi ne to abun dubawa shi ne, har yanzu a Najeriya babu takamaiman fassara cewa an taɓa kama wani babba a ciki. Ko?
Eh.
An ce wane ne yake
da hannu akan wani al'amari.
Ko kuma wannan group ne suke da hannu. Wayanda suke yin abun kuma a Najeriya, dukkan inda suka fito, ba wani sananne, ba wani mai riƙe da wani mukami, ba wani, duk dai irin da kara zube ne mutane da duba.
Balle a gane ga inda abin ya
ga inda abin. Fassara na biyu shine, duk makaman yaƙi da suke samu kuma suna samu ne daga wannan hanyoyi na wanda yawa
wanda ka gama faɗi da su cewa inda sansanin Boko Haram yake ya yi iyaka da wasu ƙasashe da ke Wanda kila misali, honorable, da a ce rikicin Boko Haram ya fara ko a ce a Kaduna ko jihar Niger, ba lallai tasirin da yake da shi yanzu ba, dan sun yi nisa da iyakokin Najeriya.
iyaka da wasu ƙasashe. Sun yi nisa da iyakokin.
In abu zai shigo za a iya ganin shi.
Tsakiya.
Eh, ko a tsakiya.
Yawa, ka gani? To, in ka je kuma ka ɗauki matakin cewa to, abun nan shigowa aka yi mana da shi. To, waɗanda aka kama yanzu wanda suke riƙe a hannu ba su ba da wani takamaiman bayani ba. In kana kallon YouTube channels kuma na terrorism wannan, za ga ana gaya maka 'yan Najeriya na ciki wanda suke training a waje. To, tun da yanzu terrorism ne ake yi a Najeriya, wayannan wanda suke training nasu a waje su suke turo su ko cewa ku je kuma a ƙasan ku Ta da zaune tsaye, tunda suna yi a waje.
ku tare zaune tsaye.
To, wannan na farko kenan. Na biyu, in ka yi maganar mai, ko an gano mai a Najeriya irin tafkin Chadi kamar shekara 50 da ya wuce.
50 da wani abu.
Eh, 50 da wani abu ma. Shi ne gwamnatin Shagari suka ce to a je a fara Haƙo mai da mai.
haƙowa.
To, an je an fara. Yau da muke magana ɗin, da fara da saukan gwamnatin Shagari ma shekara 42 ne.
Tashin hankali.
Kuma a gwamnatin shi aka fara. Amma shi kanshi ma da saukan shi da ya mar juyin mulki.
42.
Eh, 42 ne. To, har yanzu ba a samu Hankali a wurin aka ce an samu mai.
a haƙoban ba. inda ake Wane yanki ne mai Gwoza ne ko Askira Uba ne yake?
A arewacin Borno ne. Don a Gajigana aka
Gajigana.
Exploration a Gajigana aka.
Eh, Gajigana.
To, amma kuma makwabtanmu sun yi mai din a bayan.
Ina ne makwabtanmu?
Chadi, Niger, Kamaru.
Duk suna da mai.
Duk yanzu suna da.
Kuma suna raɗe da wannan gurin da ake so a haƙo mai.
Yawa, in ba yanzu da Niger da suka ɓalle wa Faransa ba, duka wannan yaren Faransa suke yi. Kaga mu kuma Ingilishi muke.
Ingilishi ne. Wato ko ba komai akwai ta fahimtar juna da alaƙa tsakanin wayancin ƙasashe.
Kuma akwai wasu yankuna wanda wuraren 62-3 ne aka yi plebiscite, zaɓen Zaɓen Ko su zauna.
ko su ɓalle ko su zauna.
To ɓangaren da yanzu ake rikici a ciki, yawan yawan ɓangaren nan sun zaɓi zama a Najeriya.
Najeriya. Na'am.
Kaga area kudanci ne suka zaɓi zama a
can wancan ƙasashen.
To kaga har yanzu ba a samu kwanciyar hankali da za a ce bari a haƙo mai ɗin ba. Kuma wannan wuraren da ya kamata a ce mai ɗin na wurin shi ne.
Nan ne ba zama lafiya.
Nan ne ba zaman lafiya. Amma kai matsayin da aka kai na Kolmani.
Eh, ba a kai ba. Ba a da ko bikin a wurin yanzu.
Eh, ana akwai ayyuka da dama wanda NNPC ta shimfiɗa. Wanda ana da niyyar yi a wurin, ba manta ba. Wuraren 2018 har aka kidnapping ma'aikatan da NNPC ta tura su.
Lokacin Maikanti Baru kenan.
Yawwa, an kai wani matsayi ai lokacin wanda za a ce an shiga za a yi aiki. Sai kuma gashi ma'aikatan ne aka zo haka, sai da gwamnati ta biya Kuɗin fansa aka
kuɗin fansa. Kawo ko ai ba sa koma ba.
Ka gani?
Ba a san me zai faru
To shine irin wannan abubuwan kenan, fassara na biyu. Fassara na uku kuma shine ta'addanci ne ko. Ta'addanci kuma ka samu yara ne wanda ba su da wani aikin yi, ba wani tunanin gaba baya, ana tunanin ya za a surviving Sai a ce musu to ga kuɗi ba.
Me za a samu? Ga 5,000.
Eh, mu je mu kafa daula.
Tashin Eh.
Ko? To su ne. Kaga to duk fassarorin da aka yi Zai shiga ciki, da ma wanda ba mu faɗa yanzu.
zai shiga ciki.
Duk za su shiga cikin ta'addanci.
Subhanallah.
Amma shi abin tambaya, kai da aka sa kan ƙarshen ta kai menene a cikin
Me riba ka?
Babu. Domin har yanzu ba mu ga wanda ya ci riban ta'addanci ba. Har yanzu ne babu inda aka ce ga ta'addanci ya Ya to ƙasa kamar Najeriya kuma ka ce za ka yanke wani ɓangare a ciki ya zama naka, zai wahala.
Ya ci riba.
Domin me? Domin ai in aka tashi yaƙan kuɗin ƙasan ne gaba ɗaya za su yaƙe ku, ba iya inda kuke yi.
Ƙawayenta ma su ba ta gudunmawa.
Ba ta gudunmawa. To kaga da a ce ma irin Najeriya ta samu haɗin kai a wurin ƙasashen nan yadda ya kamata.
Da abu ma bai kai yanzu ba.
Amma bai Amma kaga yawanci yanzu wayanda suke cikin daga wayannan ƙasashen suke shigowa.
Da tuna an gama. Da ba.
In sun shigo kuma a nan ɗin, in ba an kama su ba za ka iya tantance wa da wani ne yake faɗa.
Kuma a baya
Ɓangaren su kuma lafiya.
Baya bayan nan ma an ji dakarun jamhuriyar Nijar sun ce sun janye daga Joint Task Force na ƙasa da ƙasa da ke wuraren shi tafkin Chadin na haɗakar da suke na yaƙi da Boko Haram, kuma wanda wannan ana ganin zai zama ƙarin illa ga dakarun Najeriya na wajen zama lafiya ko?
Eh, har su ma ba muna makwabta ba.
Su ma zai shafe su.
A zai shafe su.
Ita amma kamar zai fi shafan Najeriya ai.
Eh, to zai fi shafan Najeriya, amma zai shafe su dole. Eh, da sun so da sun ƙi.
Zai shafe su.
Zai shafe su. In kuma ya janye don shi mulkin soja yake yana ganin kamar zai abin da ya ga dama, to kaga za su zo su yi kuka a gaba. Mu kuma yanzu ya nuna cewa kenan mu ba da ƙarfi. Ƙasar Najeriya ta ba da ƙarfi kan iyakokinmu. Ko? Sa'an da suka yi dai kawai muna zaman lafiya ne tsakanin mutanen ƙasa. In ba haka ba dole ne mu ɗauki matakin da ya kamata. Domin 'yan Nijar da suke Najeriya a yi, in kasa kashi 10 za a samu ɗayan su wanda 'yan Najeriya ne suke Nijar. To kaga kare iyakan suna kare na ƙasansu ne da Najeriya gaba ɗaya. Domin me? Domin yadda ake cin abinci a Najeriya din haka 'yan Nijar ɗin suke ci a Najeriya. Amma tun da yake mulkin soja na farar hula ne, to su suka san irin tsarin da za su fito da shi in sun ce sun janye. Domin in sun janye din su kaɗai ne, ba duka ne aka watsar da ƙasashen haɗin kai na tafkin Chad. Yawa, to shi ne abin kenan.
To honorable, tun lokacin da rikicin Boko Haram ya ɓalle 2009 zuwa yanzu, ko kuna da wasu alƙaluma ko bayanai na irin illolin da ya jawo wa Najeriya? Tun da yanki na ka ce Najeriya za a riƙa cewa ba wai jihar Borno ko arewa maso yammacin Najeriya ba, amma in particular yankin arewacin Najeriya wani rikici na Boko Haram wani illa ya jawo mishi ta fuskar kasuwanci da noma da harkar ilimi a wannan yankin namu?
Ai abun ne ba za a iya ma kiyasta yawan asarar da Najeriya ta yi. Sai dai kawai a ce abun ya yi wa Najeriya illa kawai. Amma in ka ce za ka kiyasta, to wani fanni kake nufi?
Fannin kiwo.
Fannin rayuka.
Fannin rayuka, na'am.
Fannin rayuka daban. Fannin kasuwanci Na shiga da fita daban.
daban. Kiwon kifi.
Fannin kiwon kifi Na tattalin arziki 'yan ƙasa da ƙasa gaba ɗaya Daban.
Daban. Manoma.
Manoma daban.
Su ma manoman daban-daban ne, akwai masu noman masara, tarugu, wake, abin ya shafe su.
Masara akwai, alkama, ba abin da
Sannan uwa uba a zo batun da ya shafi harkar karatu, musamman na yara mata.
Musamman na yara mata. Abun asaran ba shi.
Ba a ma subhanallah.
Amma Domin me? Domin in ka ɗauki fannin karatu, a ce maka ƙananan hukumomi 27, amma 17 wannan a yanda muka sani, 17 ɗin yara ba za su je su yi karatu hankalinsu a kwance.
Subhanallah.
Ko ba gaba? Ba za a iya cewa kuma makaranta kuma a 17 wannan za a iya samun makaranta kamar guda 100 na koyarwa. Firamare, sakandare da manyan ma makarantu. Ba za a samu a yi karatu a ciki shekara nawa. Ko? Sai dai a tafi wani wurare a je a yi karatu a wasu wurare. Ya taɓa Borno, ya taɓa Najeriya. In ka zo fannin tattalin arzikin ƙasa, shiga da fita na taro da sisi da ake yi a Najeriya na sosai.
An ce tireloli na fita kowace rana zuwa Kamaru, Nijar da makamanci.
Ai ban san inda za ka je a Najeriya nan dai a boda boda a arewa. Sai dai mai yiwuwa fa Katsina. Ina ganin Katsina kuma shigowa ne ake da shi. Amma Borno fa fita ake da shi. Eh, na Borno fita ake da shi. Tirelolin da suke shiga Borno a kullum.
Su fita za su kai 5 ko 10?
A'a, wannan magana 5 ko 10. Ai 5 da kake fara ɗin, in ka ce 500.
500.
Eh.
Tashin hankali.
Wannan in ka ce 500.
500.
Yawwa, 500 ɗin kuma za a iya samun kamar kwana 5 a sati haka.
Suna wannan zirga-zirgar.
Suna wannan zirga-zirgar na fita. Yawwa, to wannan wanda za su fita da kayan. Wanda za su shigo ma haka.
Tashin hankali.
Ko?
Eh.
To a zuwa ce maka wannan abun babu shi.
Tashin hankali.
Ko kuma an rage shi zuwa kamar misali
kaso 50 ma akalla, ai an samu kuma ba.
Ai an samu kuma. To ba wani irin kiyasin yawan arzikin da aka asara.
Ba za yi ba.
Sai na ga ta lissafi. Sannan rayukan mutane wanda rai ɗaya ya fi duk wannan abun da muke. To irin shi kuma ba zai irgu ba.
Wanda aka salwantar da rayukansu.
Wanda aka salwantar da rayukansu. Wanda ma yanzu haka iyayensu ba su san ma ko suna da rayukansu mutu ba. Wanda kawai sai dai ka iya sa zuciya cewa Wane babu shi.
wane ba shi.
Idan da Allah ya fitar da shi ka yarda cewa yana da wannan babu magana. A Borno kuma a ce maka akwai family da wannan abu bai taɓa su ba. To babu.
To honorable,
Amma ƙananan hukumomi ba, family.
Iyali da wannan abu bai shafe su ba, abu ne mawuyaci.
Mawuyaci. A Borno.
Eh, a Borno.
Ba wai 'yan Borno ba fa, har da mutanen Borno wanda mutanen da suna zaune a Borno ne. Bayan asali. Duka abin ya shafe.
Ya shafe su.
Amma dole na yi rayuwa shi ne sai a yi haƙuri kawai. A manta da abin ma a yi tunanin kawai da yadda za a yi, a yi addu'a ne Allah ya kawo.
Ya kawo sauƙi. To honorable, 2023 aka yi zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, kuma na san kana daga cikin na gaba-gaba da suka yi ta murna, kuka yi ta shirye-shirye a talabijin da jaridu, musamman kai ɗin, cewa matakin da shugaba Bola Tinubu ya ɗauka na zaɓo Kashim Shettima daga arewa maso gabacin Najeriya abin a yaba ne, ko ba komai an daɗe ba a ji manyan 'yan siyasa daga wannan yanki sun samu manyan mukamai irin mukamin mataimakin shugaban ƙasa ba. Na san zan iya tunawa kana cewa zaman Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasa daga arewa maso gabas, musamman daga jihar Borno, zai taimaka wurin samar da zaman lafiya, ko ba komai ya yi gwamna na shekaru 8 a jihar Borno a daidai lokacin da take fuskantar matsalar hare-haren Boko Haram. Ya zuwa yanzu ko zaman Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasa za a iya lissafa wasu a ci gaban da ta samu ta fuskar tsaro, tun da kamar batun da shi gwamna yake yanzu ai abin tashi hankali ne a ce mayaƙan Boko Haram sun dawo suna zafafa harare, suna ƙwace gurare, abubuwa suna nema su taɓarɓare, abubuwa su rincaɓe. Ko wace rawa ya kamata shi mataimakin shugaban ƙasa ya kamata ya taka ya fito daga wannan jiha, daga wannan yanki, don tabbatar da cewa al'amura sun koma kamar yadda ya kamata?
To, na farko za mu fara da cewa abun murna ne mun samu mataimakin shugaban ƙasa, har gobe kuma muna kan wannan murna. Mun gode wa sauran ɓangaren Najeriya da suka yarda Allah ya ba mu wannan abu. Har gobe kuma muna alfahari cewa yanzu mu ma ana yin
Kun ɗana, kuna kan ɗanawa.
Yawwa, don Atiku daga North East ya yi.
Kuma an ɗan kwana biyu.
Ya yi a PDP ne wancan lokaci. To kaga wannan sabon tsari ne kuma mu yanzu ana yi da mu a APC.
Kun yi.
Alhamdulillah. Na biyu, ko matsayin nashi ko an samu sauƙin abin tsarin arrangement na matakan tsaro a jihar. Dole ne mu ce mun samu. Ai matakin mataimakin shugaban ƙasa shine na shugaban ƙasa. Duk abin da za a yi a wurin ai dole ne tafiya ɗaya ne. Ba za a ce a shugaban ƙasa
ya ajiye shi a gefe ba a tuntuɓa shi ba.
Ba, babu wannan, ba za mu ce haka ba. Dole ne in akwai bayanin mun ci gaba a security, to kamar shugaban ƙasa ne ya ci gaba da mataimakin ko? In kuma an samu kasawa, ba za a ce wai don mataimakin shugaban ƙasa shine an kasa ba. A'a, a lokacin da Kashim yake gwamnan Borno, hare-haren da shi ya gani da ido, da wanda ya fita da shi kanshi da aka yi aka nemi rayuwar shi.
Tashi hankali.
Ko? Ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Duka wannan abu na an gani. Yau aka zo aka ce maka wannan abu, yanzu Kashim zai tafi Maiduguri, in sallan azumi ne, sallan layya ne zai je. Babu wani tunani ko ya je ko kar ya je, a'a, zai je ne kai tsaye. Magana da nake maka wannan, in wanda sun san Borno suka san Maiduguri, kamar kai ka ce baka taɓa zuwa ba.
Ban taɓa zuwa ba. Kila sai in za ka yi takarar gwamna sai yau.
In aka san, in wanda ya san abun da ya faru a Maiduguri, ya ce maka yau ba a samu ci gaba ba, to me shi dai ba Borno yake magana ba, sai ya magana wani wuri.
Ko kuma kila tun da abin ya faru bai sake koma ba.
Bai sake koma kai, ko bai sake koma ba, amma ya ji labarin in yana da yan uwa, ai ya san me ya faru a wancan zamanin. Kashim ke Kashim yana Borno. Akwai yankin da Maiduguri kwata-kwata ba wanda ya shiga a cikin Maiduguri.
A cikin Maiduguri.
Eh, kuma a tsakiyar gari, ba wai A ba za ka je wurin.
Baka isa ka je wurin ba. Tashi hankali.
Ba ka isa ka je wurin ba. Babu ma wani mahaluki wanda zai je. Tituna na yankin gaba ɗaya har abin ciyawa na tsira a wurin.
Tashi hankali.
Ba wanda ya sai shiga.
Tashi hankali.
Yau a zo a ce maka dukkan yankin Maiduguri za ka shiga ko ina ka fita.
Ba komai.
Ba komai. Sai dai kawai da zaran ka shiga wuraren da ka saba gani, za ka san wannan abu ya yi mu Borno. Dole ne wannan. Don za ka ga ragowar da aka samu na hada-hadan
Ba kamar da ba.
Ba kamar da ba. Yanzu ne ake ƙoƙarin da taimakon Allah ana addu'a Allah ya farfaɗo da Borno kamar yadda aka saba. To kaga bayan da za a yi a ce wanda ina magana a duniya na ji in ce maka ba a samu ci a zamanin nan.
Ci gaba ba.
Wannan ɗorawa suka yi akan nan Buhari. Ko ba haka ba?
Eh.
To amma maganar da muke yanzu ana maganar ɗan ta'adda ne da gwamnati. Ko? Ɗan ta'adda shi kullum yana son ya yi abun da zai ji wa gwamnati. Shi in zai ji wa gwamnatin kuma abun da ya shafi talakan gwamnati. Ko? Shi ne wuraren da mutanen mu suke ci. To kaga zai je wani abu ne wanda kullum ya nuna fa in kuna tunanin an gama ko? To ga mu har yanzu. Wannan kuma tsari ne na Boko Haram. Ko? Sun saba yin haka. Wanda kai da ni a karance ka gani, a labaru ka ji, ko? To a zahirance kuma gashi kana gani yana faruwa. Yau a ji su, gobe a ji su. Amma in talakawa na mutuwa fa, jami'an tsaro su ma Suna mutuwa.
suna mutuwa.
Duk kuma don a samu Zaman lafiya.
zaman lafiya ne.
Sai dai mu ci gaba da addu'a kawai. Allah ya kawo mana ƙarshen Don dole ne za a zo ya zama labari gaba ɗaya wata rana.
wannan. To Allah ya tabbatar da hakan, kuma muna fata Allah ya ji kan waɗanda wannan matsala ta rutsa da su ya kuma kawo mana ƙarshen wannan matsala. Masu kallon da saurari, saboda yanayi da lokaci ana zama a aya cikin shirin na majalisa na wannan rana da muka duba koke-koken da gwamnan Zulum ke yi cewa sabbin hare-haren Boko Haram sun fara dawowa sabbi a jihar Borno da ke arewa maso gabacin Najeriya. Kuma kun ji mu da kallon mu tare da Honorable Shehu Usman Aliyu Babandi, dan jihar Borno, ɗan siyasa mai shari'a da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro a Najeriya. Honorable, muna godiya da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Allah ya taimaka, an gode.
Yanzu a madadin bakon namu da hukumar PMB TV da ke ɗaukar doniyar kan muku shirin, sai da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, ke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe da Allah ya kai, da fatan za mu yi lafiya.
Allah ya kai mu lafiya.